Yadda za ku canja command prompt, wato CMD, background color da kuma kalar rubutu. Normally za ka kan cewar idan ka buɗe command prompt, za ka samu kan cewar yanayin rubutunsa, za ka kan cewar background color ɗin baƙi ne, sannan kuma rubutunsa za ka ga fari ne. So idan kana so ka canja, ga hanyoyin da za ka bi. Na farko dai, akan yi amfani da wannan command ɗin na color. Idan baka san yadda za ka yi amfani ka jeranta kalolin ba, sai ka sa color, sannan kuma ka sa question mark a gaba. Idan ka danna, za ka ga kan cewar ya nuno maka kan cewar ga yadda za ka yi amfani da kalolin. In ka sa 0 yana nufin black, in ka sa 1 yana nufin blue, in ka sa 2 green, 3 aqua, ga nan har zuwa dai ƙarshe. F yana nufin bright white, kamar yadda za ku gani yanzu. Yanzu misali, idan na rubuta color, sai na rubuta 1 da kuma 0, ina nufin ya ainihin maida mun background ɗina blue, sannan kuma ya maida mun rubutuna black. Kamar yadda kuke gani, 0 shine black, 1 kuma is blue. So na farko shine zai nuna maka kan cewa background yake nufi, na biyu kuma yana nufin me? Kalar rubutu. So yanzu idan na saka maka 0 0 da me? Da 7, to shine zai dawo maka da ainihin yadda rubutunka yake a da, wato black white background da kuma white rubutu. So sai in na yi haka kuma, na sa 0 da misali D, 0 D, ga yadda zai nuna. Idan na kuma saka D fa, D da 0, ga yadda zai rubuta. In na saka haka fa, 8 9. AB. Na yi mistake, ya kamata in cire wannan sai in sa AB. In na sa BA fa, in na sa CD fa, in na sa DC fa, in na sa 4H, in na sa F4 fa, in na sa ina so in dawo, sai in ce color 0 background. Shi ne yadda ake yin change na command prompt. Goge, sai exit.